Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Samun kabbara ta farko a cikin sallah tare da liman yana da matuƙar falala a cikin addininmu na Musulunci. Hadisi ya tabbata, hadisin Anas dan Malik da Umar ibn al-Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man salla lillahi 40 yawman fi jama'a, duk wanda yayi sallar tsawon kwana 40 a cikin jama'a, yudriku takbiratul ihram, yana mai samun kabbara ta farko tare da liman, liman ya ce Allahu akbar, kabbara shi ta farko tare da shi aka yi wannan sallar kwana 40 cikin jama'a, yana mai samun kabbara ta farko tare da liman, wace falala ke gare shi? Annabi yake cewa yuktabu lahu bara'atan, za a rubuta mishi kuɓuta kan wasu abubuwa biyu. Abubuwa biyu Allah zai kuɓutar da shi daga gare su. Mu saurara mu ji, 'yan uwa. Annabi yake cewa bara'atun minan nar, zai samu kuɓuta daga shiga wuta. Samun kabbara ta farko a cikin sallah tare da liman cikin jama'a tsawon kwana 40 zai kuɓutar da shi daga shiga wuta. Annabi yake cewa bara'atun minan nifaq, kuma sannan za a kuɓutar da shi daga munahuci. Za a rubuta shi wani ba munahuki ba ne ba. Mun san illar munahuci a cikin addini. To zai samu wannan kuɓuta, samun kabbara ta farko tare da liman tsawon kwana 40. Wannan ba karamar falala bace ba, ya ko yan uwa. Mu gwada domin mu kasance daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bushara a kansu. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sallar tsawon kwana 40 tare da liman, ka gada ya kai dan uwa ka gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.